Faɗa jama'a masu kallon mu, maganunuwan nan na maza da muke faɗa, bayan dakan maza mai hoton dokuna biyu, wanda duk alhamdulillah wala fakar a Najeriya mu kaɗai masu yi, da toron giwa mai hoton ƙato giwa ƙwaya ɗaya, a duk Najeriya mu kaɗai masu da shi. To muna da kuma wanda ya fi su ƙarfi. To ka gan shi, wannan ba alfahari muke ba. Shi idan kai la'akari ma da su dakan maza da toron giwa, ba za ma ka haɗa shi ba, domin shi wannan shi ma maganin maza ne na gasken gaske. Ba wai fatan mu baka maganin maza ka sha yau, in za ka yi wani abu sai ka sha, ko gobe ka sha. Ka sha wannan kwalaba ta Sandobiya wacce take maganin maza ne na gasken gaske, wanda in ka shanye wannan robar, insha Allahu a ɓangaren maganin maza ka daina amfani da wani maganin maza. Duk da mun sani jiki ya danganta, wani jikinsa yana da karɓar maganin da wuri, wani bai da karɓar maganin da wuri, amma kai amfani da wannan itatuwa masu albarka wanda muke haƙo su a cikin ƙungurmin daji, mu haƙo su, mu zo mu haɗa su, mu daka su, mu zuba su a roba ingantacciya gyararriya wacce ba cuta a ciki. Kai aikinka kawai ka zuba musu ruwan zafi ka sha. Ba alfahari muke ba, ka wuce ɓangaren wani abu na ɓangaren ƙarfi na jin daɗi na mu'amala. To wannan kenan. Ɓangaren mazan nan akwai wani shi ma yayansa wanda baya kusa da ni nan, wanda shi kuma za mu iya baka ne, wani a cikin tuwo za ka zuba shi, wani a cikin fura za ka iya zuba shi, wani a cikin kunu za ka zuba shi. Idan ka sha wannan abu, alfahari muke ba, a ɓangaren ƙarfi dai na baiwar da Allah ya maka, mun wuce wannan ajin, ka wuce wannan ajin. Sai dai ne yan uwa maza ina kira a yi a hankali, domin su ma matan kada ya zama ana cutar da su.